Dubi yanda yake aiki Bala na ta gyara jihar mu a hankula. Addu'a ya kamata kawai mu yi, Allah taimaki kowane shugaba.
Dubi yanda yake aiki Bala na ta gyara jihar.
Akai shine jami'an tsaro suna ciki, kuma mai martaba Sarkin Bauchi shine shugaba, hakimai da kuma dagatai da kuma sauran shugabanni har da kansiloli duk suna cikin wanda za su ga cewa an raba wannan kaya, wanda shi kaɗan ne daga cikin abin da ake na abinci. Dama mun yi shi a lokacin da ciwon mashako ya kama mu, ba a taɓa jin wani ƙorafi ba. Wannan ɗin ma za a yi a cikin gari, kuma masallatai da sauran ƙungiyoyin addinai da sauran da matasa duk za a ba su. Mun gabatar da tallafi ne a ƙarƙashin mai martaba Sarkin Bauchi, shugaban majalisar sarakuna na jihar Bauchi, kuma wanda da kwamitin wanda ke ƙarƙashin mataimaki na Honorable Abba Jatau suka zauna da sauran ma'aikata suka tsara yadda za a raba wannan tallafi na abinci, na kuɗi da sauran abubuwa wanda zai je wa mutane wanda suka kamata. An raba kowane ƙaramar hukuma daga kan kowane mazaɓa an ba su buhu 12. Bayan wato kowane ƙaramar hukuma an ƙirga yawan mazaɓunsu kuma an ba su wanda ya daidai da su bisa adalci kuma da kyautatawa. Sarakuna, shugabannin ƙananan hukumomi, sauran shugabanni su ne suke da ruwa da tsaki a wajen rabawa, babu maganan siyasa ko kuma wani kyaman kowa. Haka kuma ma'aikata za a biya su kuɗin hutu, za a biya wanda suka yi ritaya kuɗin gratuity ɗinsu a local government, a ƙananan hukumomi kuma da jiha. Za a ba 'yan makaranta su ma kamar yadda kuka ji scholarship ɗinsu, za a ba da tallafi musamman wa mutane da yawa, har ma wanda suke taimakawa a asibitocinmu irin masu agaji na musamman da sauran abubuwa dai haka. Za a raba kayan abinci kawai na biliyan 2 wanda gwamnatin Bauchi ta saya ta bayar kyauta. Sauran kuɗi kuma an sake ba da biliyan 2 da muka zo shine muka rarraba shi aka kakkasa wanda na gaya maka. Akwai kuma sauran kuɗi wanda gwamnatin tarayya za ta take tsammani za ta kawo mana biliyan 3. Mun ɗauka kuɗi ne to amma abinci suke kawowa. Shi ma mutanen Bauchi sani yana nan ajiye, bayan wannan jim kaɗan an gama tarawa za a sake basu. Kuma za a sayi motoci insha Allah yadda za a kawo tallafi wa masu sufuri a cikin gari da makarantunmu da sauran wurare. To wannan abu dai wato kamar tafiya ne ta da mu je mu dama muna yi, to kuma aka zo aka nuna abin da ya zo ya same mu bagatatan, wato daga tallafin mai da ake yi wanda ya kawo rayuwa ya zama da wahala. To insha Allah abin da duk za mu yi, za mu yi ƙoƙarin mai adalci kuma mu ga ya ɗore, a yi tallafi wa matasa da mata da shugabanni da shugabanninmu musamman ma masu na addini da kuma na sarautu da sauran wanda suke shugabanci wanda Allah ya ɗora musu.